Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa dangane da kursiyin Allah, yake cewa mal kursiyu illa ka halqatin. Ita kursiyi fa, gad abin nan, kujerar mulki ta Allah bata kasance ba illa ka halqatin, sai dai kamar wani zobe min hadidin, na ƙarfe, ulqiya fi ardin falatin, aka jefa shi a wani fili. Jama'a, yanzu dan Allah, ko tsakiyar masallacin nan a ce kowa ya fita, sai wani ya takarkara ya jefo zobe tsakiyar masallacin nan, ai kafin ka hango shi cewa ga inda yake, aiki ya same ka aiko. To manzon Allah ya ce al'arshin Ubangiji girmansa, kursiyin Allah ɗin kuma a ɗauke ta a jefa ta akan al'arshi, to kamar ka samu filin jeji fetal, ba kowa, ba bishiya, ba komai, sai ka wurga zobe a tsakiya a ce wani je ka nemo mana shi. Aiki ya samu mutum ko bai same shi ba? To shikenan, yanzu kuma kwatanta girman jejin, ka kuma kwatanta girman wannan zoben. Zoben kankantarsa ta kai kankanta ko bata kai ba? Ta kai. Shi kuma wannan jejin girmansa ya kai girma ko bai kai ba? Ya kai. To sai wannan ya nuna maka girman al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. To sake dawowa kuma akan ita kursiyin. Ita kursiyin da aka ce daidai kamar zoben bakin ƙarfe ne aka jefa ta a dokar jeji, to ita kuma Allah ya ce wasi a kursiyi samawati wal ard. La ilaha illallah. Ita kanta kursiyin da idan an ɗora ta akan al'arshi ba ta kasance ba illa kamar zoben bakin ƙarfe da aka jefa a dokar jeji. To ita kanta kursiyin da take da kwatankwacin wannan girman, in an jefa ta a al'arshi, to ita kuma Allah ya ce ta yalwaci sammai da ƙasai gaba ɗaya girmanta. Ban gane ko kun fahimta ba. In dai ba Ibnu Daqiqil Idi ne kai ba, ya kamata ka fahimci wannan bayani. Ina fata an fahimci magana. Wato yadda girman gadon yake ya kamata ka gane. Sannan ita kanta kursin fa ba karama ba ce, tunda an ce ta yalwaci sammai da ƙasai. A cikin duk halittun Allah akwai abin da ya kai sama girma da faɗi? Babu. To ita kanta kursiyin ta fi saman da ƙasan gaba ɗaya. Wasu a kursiyi samawati wal ard. To kuma an jefa ta kan al'arshi bata wuce kamar ka ɗauki zobe ka ɗora shi a tsakiyar jeji ba. Yanzu ina ga abin ya ƙara fitowa ko? Kaga kenan da al'arshin da kursiyin wato ba ƙaramin girma suke da shi ba. To shikenan, mu bar wannan, sai mu dawo kuma wanda shi kuma ya halicci kursiyin, ya halicci kuma al'arshi din. Wa kenan? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sa ma malamai da suka ce alal arshi stawa nan da aka ce ya daidaita a saman al'arshi, ba ana nufin ya zauna akan al'arshin kamar yadda alaran ma ya ɗora wannan littafin tafsirin nasa akai ba. Domin idan aka ce haka, to kenan girman gadon Allah ya fi Allah girma kenan. Dan duk abin da zaka hau kansa, to ai ya fi ka girma kenan ko? Haka ne ko ba haka ba? Sai suka ce to ba a fasara da cewa ya daidaita akan al'arshi, sai dai a ce a saman al'arshi. Domin in ka ce akan al'arshi, kenan al'arshin ya ɗauki girman Allah da buwayarsa da izzarsa. Bayan kuma al'arshin halittar waye? Halittar Allah. Don haka ma'anar da za ta fi ɗauka shine ya daidaita a saman al'arshin, ba wai akan al'arshin ba. To kuma wannan kowa ya sani, abu na iya daidaituwa a saman wani abu ya zama wannan abin ya fi abin da ya daidaita a saman nasa girma. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu misali, wannan rufin ya daidaita a saman wannan bencin, ko ba haka ba ne? Ya daidaita a saman wannan bencin. To amma tun da a saman sai ya daidaita ba a kansa ba, yanzu rufin ya fi wannan kujerar girma ko bai fita ba? To wannan kaɗai na kawo ma ne don ka gane, amma abin ya fi haka, ya ninka haka, ya sake ninka haka, ya sake ninka haka sau dubun dubata. Amin summa amin. Mana ana fahimtar wannan magana da kyau ko? So saboda haka wannan shine Allah, ba wai yana kan al'arshin ba ne, a yana saman sa ne. Wannan shine malaman aqida da tauhidi abin da suka tabbatar kenan. To duk wannan me yake so a nuna ma? Ka gane mahalicinka ba abun wasa ba ne, ba abun a saba masa ba ne, ba abin ya ce a yi aƙiyi ba ne, ba abin ya hana a ce sai an aikata ba ne. An ba fa in ka san girman shi. Amma in baka san girman sa ba, to zaka je ka aikata duk abin da ka ga dama. Allah ka tsare mu baki ɗaya.